Ya ce amma bayan kwana 2 da gangan sai a haɗa baki da shi wanda ya auren, sai a zo da daddare a firgita ku, shi ma ya kwanta, a ce ɓarayi sun shigo gida, a kwashe kayan. Dama lokacin yayi ne, kuɗin da ya biya ya ƙare, sai su kwashe su tafi kawai. Ita sai ta zauna da cewan ya yi mata komai, ɓarayi ne suka zo suka yi sata. Duk akwai irin wannan zaluncin. To kaga wanda aka mata haka ta gano, ta yaya za ka ce mata za a goyi namiji da zani?
To da wannan suke fage suke magana cewa namiji
To matsalar da muke cewa shine, wato in ka ji an ce abu, galibi ba duka ba ne, majority ne, akwai mutanen kirki.
Allahu akbar. Na'am.
Akwai matan da su kuma za ka ga namiji duk abin da suke nema yana musu, amma kaga sun hana shi zaman lafiya. Ni na cases da yawa, za ka ga mutum yana da matansa, babu abin da babu a gidan, abinci wanda take so za ta dafa, tana da motan hawa in za ta fita, yaranta suna da mota da za su je makaranta, duk tana shana, amma akan abin da bai taka kara ya karya ba sai kaga sai an zauna sulhu da mijin. To kaga akwai irin wannan. To abin da nake cewa shine galibi abubuwa guda ɗaya, biyu, uku ya kamata mu gyara. Na farko, da maza da matan, kafin su yi aure su san makasidu shari'a a aure. Kar a yi aure kawai da tunanin a'a kyakkyawa ce ko yana da kuɗi, kar a yi da wannan tunanin. Me yasa ake yin aure? Me yasa shari'a ta ce a yi aure? Me yasa Allah bai bar mu kawai kamar dabbobi, in mutum yana da sha'awa duk matan da ya gani ya je ya sauke sha'awansa ba, ya haramta zina? To ai ita shari'a tana da makasid na aure. To kamata a karantar da mutane wannan makasid ɗin. Wannan littafi da na rubuta, ina ganin nan gaba in mun zo magana zan zo ne in karanta su nukɗa nukɗa, in sharhan shi sai ya fita a ciki. Na kawo duk wa'annan amma a taƙaice a taƙaice. Daga cikin makasid na shari'a ɗin shine na kawo magana a ta'awun, taimakon juna da sauransu. Sannan akwai ibada. A ɗauka cewa auren fa ana yi ne bai da bambanci da sallah. Yanda kake sallah don ka samu lada, to haka ne ladan kulawa da iyali, hakan nan ladan na mace ta yi biyayya wa miji. To kaga idan aka gane makasidu shari'a, to kaga ana zaman auren ne akan me? Akan ainihin bautar Allah ake. To amma za su faɗa da Hausa, aure bautan Ubangiji, amma kuma in an zo zaman ba a ɗaukan shi bauta ɗin, sai a ɗauke shi al'ada da rayuwa. To shawara a nan na farko, a nemi ilimi game da aure.
To kenan ilimi da kace a nema, makaranta ce za a buɗe? Kamar kwanaki na ji malam yana magana akan, Allah ya saka masa alkhairi, Malam Domin Kale ya yi magana kan cewa akwai wata makaranta Dr. Umar Sani ya buɗe ta makaranta aure. To yanzu idan mutum ya zo neman aure, a taƙaice kaɗan yanzu, tambayoyi ne za a yi mai na sharuɗa aure, ko waliyansa za a zo suka zo za a tambaye shi ya sani, ko uban ne zai yi ma shi yaron tambayi?
Wato Al'ummanmu ne ya kamata, shi yasa ka ga a cewa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wato maganin matsalan al'umma ba mutum ɗaya ke maganinta ba, haɗuwa ake a yi maganinta. Ko a al'adance, duk da dai na san kila na ɗan girme ka kaɗan. Eh? Yanzu mu da muka taso, iyayenmu a anguwa, duk wanda ya yi laifi a anguwa, to duk uban da ya ga yaron nan ya yi laifi, ko ɗan gidan waye, zai hukunta shi, kuma baka isa ka zo ka faɗa a gida ba.
Eh, amma ban da yanzu.
Eh, ai ina faɗa maka, ai zan zo kan yanzu ne, shi yasa na ɗauko da. To kaga ai haɗa hannu aka yi.
Gaskiya ne.
Shi yasa muka samu wannan tarbiyyar.
Gaskiya ne.
Domin ina tsoron in yi laifi baban wane zai buge ni. Ko kuma ina kallon, ka gane? Kaga a anguwa mutum ɗaya zai yi ma kowa faɗa. To yanzu wannan matsala in muna son mu gyara ta, al'amari ne ijtima'i. Yanzu kaman ka ga nan wajen, muna da azuzuwa, muna da wajen yin wa'annan abubuwa. To amma ya za a yi a samu jama'a? Sai a ce muna da wannan tsarin, amma dole sai mun samu su waye za mu yi wannan da su. Sai a ce to akwai tsarin duk waɗanda za su yi aure, sai a ce to kafin, ka gane? Sai a ce sai a samu samari ko ma'auratan.
Da iyayensu da sauransu, sai a haɗa. Sai a zo, idan ma su biyu ne, uku, huɗu, sai a samu wani cikin wanda yake ƙwararren malami game da al'amuran rayuwa da aure.
Aure, na'am.
Sai a kira shi, ko a ɗan musu a ce to za a karantar da su na sati ɗaya. Duk abubuwan da ya shafi aure a shari'ance da abubuwan da ya kamata da zamantakayyan aure, a cikin sati ɗaya sai a musu tatrif. To wannan tatrif ɗin zai taimaka musu wajen zamantakayya. Nan ne a wajen tatrif ɗin za su fahimci meye manufofin aure a musulunci, kuma ina ake kuskure.
Ture shi. Na'am, wajen magana a sa su kamar su biyu haka ko?
Yawwa, sai a samu ko sati ɗaya ko sati 2 ana koyar da su kawai wannan darussan za a yi ne akan aure. Ga littattafan nan malamai sun rubuta, azzawaj alwaye, yanzu kaga kamar wannan. Wani malami ne ya rubuta shi, ashubuhatu wal abatil haula ta'addudi zawjatir rasul, game da Yahudawa da suke zargin annabi ya yi aure da yawa. Kaga malami yayi ne ya musu raddi. Me yasa ake aure da yawa? Me yasa annabi ya auri mata da yawa? Kaga akwai littattafai da dama.
Su ba sa tuhuma kansu kenan wajen suna neman mata sai magana wata.
Yawwa.
Su ba sa tuhuma kansu kenan da suke magana kan cewa suna neman mata sai wanda ya aura.
Yawwa, to kaga shine malamin ya yi musu raddi, ya faɗi dalilan yin. Kaice dai bayanin da nake, sai an haɗu. An haɗu a samu yayi. To sai kowa ya ba da gudumawan shi a taƙaice. Ko masu ya.